Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Littafin Dr. Muhsin kashi na 27. Bismillahirrahmanirrahim. Inda kashi na 26 muka tsaya. A ɗaki kuwa suna fita an Hajara ta sauke ajiyar zuciya tana zama bakin gadon. Ganin mai gidan nata ya fito daga toilet yasa ta kalli inda yake tana sanar da shi inda ta tura Siyama. Bai ji komai ba saboda ya san halin matar shi mutuniyar kirki ce. Yawwa, za mu ci gaba. Tunda suka fita daga estate ɗin cikin su ba wanda ya magana har suka haura babban saman babban titin da zai sada su da unguwar GRA. Sai a sanar ta kalli ya Faruk tana cewa, "Wai ya Faruk, ina za ku kai ni ne? Ko dai ya tabbata ni ba ahalin ku bace?" Da sauri ya tsora ya shi saman bakin ta yana shh. Da sauri ta yi shiru tana sadda kanta jin yadda gabanta yake faɗuwa. Sai da ta ji ya tsaya alamar sun zo kafin ta ɗago kanta. Ba ta yi mamaki ba ganin sa a ƙofar gate ɗin gidansa Hajiya Karimatu. Ta san gidan sosai domin duk lokacin da ta aiko waya fara gidan to ita take rako shi. Hakan yasa ta san 'yan gidan farin sani ma kuwa. Tana wannan zancen zuciyar ta ji ya buɗe side ɗin da take yana cewa, "Fito mu shiga." Haka ta fito sururu kamar wacce aka cirewa laka. Gate ɗin ya kwankwasa aka buɗe, har cikin falon suka shiga da sallama ɗauke a bakin su. Hajiya Karimatu da sauran tattare su suka zauna saman kujerar cike da ladabi suka fara gaishe ta cikin sakin fuska, ita ma ta amsa tana tambayar 'yan gidan. Bayan sun gama gaisawa ya miƙe zai tafi, ita ma Siyama ta tashi za ta bi shi. Ƙarshe dai da ƙyar suka rabu akan gobe zai zo ya tafi da ita. Haka tana ji tana gani ya Faruk ya tafi ya bauta. Kayan da Hajiya Karimatu ta ɗauka tare da kama hannunta suka nufi wani ɗaki a nan ƙasan falon. Wata kyakkyawar yarinya ce saman gadon tana latsa system, tana jin alamar shigowa ta juyo tana kallon su. Ai da gudu ta kwasa tana rungume Siyama cike da farin ciki ta ce, "Siyama, yau ke ce a gidanmu?" Ita ma Siyama dandanan ta faɗa da fara'ar ta ganin Siham tana nan. Haka Hajiya Karimu ta aje turolin ta farsa anan suna farin cikin ganin junansu. Tun a daren Siyama ta saki jikinta suka sha hira da Siham kafin suka kwanta bacci. Washe gari haka aka gudanar da walima a cikin babban hall ɗin nasu, sosai aka wa'azantar da amaran har ma da matan auren da ke wurin. Haka su ma 'yan matan an taɓo fannin su. Sosai Amira ta yi da na sanin irin rayuwar da ta yi a shekarun baya, amma tana tuba ga mahaliccinta akan yadda ta yi ta saba mai. Ƙarfe 6 aka rufe taro da addu'a inda aka raba manyan jakukkuna ɗauke da lemuka da kayan malakushi dangin su cincin da donut, meat pie da sauransu. Haka kowa ya watse cike da farin ciki amma banda Amira, don zuwa yanzu ta fara jin tsoro na rashin zuwan yawa Muhsin, tana jin faduwar gaba, tabbas ta san akwai abin da yake shirin faruwa. Haka dai ta daure bata sanar da Hajiya Mariya ba har washe garin ranar Asabar. A GRA kuwa Siyama ta yi zamanta hankalinta kwance, ba ta da wata damuwa domin komai na buƙatar rayuwa akwai shi a gidan, sai dai kewar Siya Faruk tana damunta. Tun da safe da Mahir ya shigo cikin gidan nasu don yin breakfast ya kwallara idon shi akan Siyama. Aiko nan take ya ruɗe ganin wannan kyakkyawar halitta har a cikin gidansu. Duk yadda Hajiya Karima ta so ta taka mai birki, ta taka ma ɗan nata birki akan maganar, amma abin ya gagara. Yana ganin daɗin sa ya sako ƙasa, aiko ya sanar mai. Daɗi cewa ya kwantar da hankalin shi, insha Allah zai nemo mai aurenta. A Estate kuwa da misalin ƙarfe 12 na rana a babban masallacin al'umma suka shaida ɗaurin auren Faruk da Hindatu sai Jabir da Ruqayya akan sadaki mafi karanci domin neman albarka aure. Sosai mutane suka yi mamaki jin ba a ɗaura auren Muhsin da Amira ba. Alhaji Muhammad bai ce komai ba kasancewar ƙannen shi sun yi mai bayanin abin da yake faruwa. Bai tare da hankalin shi ba saboda yanzu asirin da Hajiya Mariya ta yi mai ya fara sakin shi, wanda idan a watannin baya ne to da sai an yi rigima da 'yan uwan shi. Su masu Uncle Yusuf sun yi mamaki, ita ko Ummi da Anta Hajara ta sanar da ita a waya ba ta yi mamaki ba domin haka al'amarin Allah yake. Yakan anshi addu'ar bawansa a lokacin da bai tsammani ba. Amma ta girgiza jin cikin da ke jikin Siyama, sai dai ba su da yadda za su yi, haka Allah ya kaddara musu, dole su anshi kaddarar rayuwarsu. Tun bayan an idar da ɗaurin aure Faruk ya kira Muhsin yana sanar da shi yadda al'amari ya kasance, tsabar jin daɗin abin cewa insha Allah na san Siyama ita ce matata. Sosai ya ba Faruk dariya, ya fara jan shi da wasa yana ta idan fa wani ya riga ka fa, da sauri ya amsa da kaga bana son iskanci ka ji ko. Yau dan Allah ka ce ma Anta Hajara ta turo min namban Hajiya Karimata, ina son jin muryar Diya. Cewar Muhsin yana jin wani sabon farin ciki ya lulluɓe shi. Da haka suka katse call ɗin zuciyar kowa fes. A faɗin Hajiya Mariya kuwa lokacin da wannan labari ya riske su ita da Amira haukacewa kawai ce ba su yi ba.
Musamman Amira da aka caɓa mata ado ga ƙawayenta suna tare da ita, haka ta dinga ihu da birgima tana cewa shikenan sun raba ni da shi, sun tona min asiri ni Amira ya zan yi da rayuwata. Ƙarshe dai haka ta rinka suma ana fama yayyafa mata ruwa. Ita ma mahaifiyar Amira ta shiga ɗimuwa musamman da ta fahimci irin ƙawayen da ɗiyar ta take mu'amala da su. A nan ta fahimci ɗiyar ta yi gadon ta a yawon bin maza. Sai a ranar ta yi nadama abin da ta aikata. Sosai ta ɓoye kanta a wani ɗaki ta sha kukanta. A faɗin kaka kuwa sosai danginta suka ji daɗin faruwar wannan al'amari domin sun daɗe sanin cewa Balaraba ba ta ƙaunar ahalin Hajiya Kaka. Ko auren Hajiya Mariya da Dadin Muhsin sun san wani munafurci ne aka haɗa, amma Allah ya fi su da sannu zai kuɓutar da su daga sharrin su. Haka wannan yasa ya kasance a ranar faɗin mama Hajiya Anta Hajara da faɗin kaka ana ta hidimar biki a hankalin su kwance, amma ɓangaren su Hajiya Mariya tamkar ana zaman makoki haka suka koma. Wasun su duk sun koma gidajensu, daga ita sai mahaifiyar Amira. Ita ma Amira wasu ƙawayen nata duk sun gudu, daman ganin kwakwab ya kawo su kuma sun ba wa idonsu abinci. Ya rage daga ita sai Nazila da abokiyar harkar su Ihsan, wacce su dai sun ji daɗin faruwar hakan domin dama ba su so ta yi aure ta bar su a nan. Idan sun yi alƙawarin ko da ta yi aure to ba za su fasa bibiyar ta ba. Nan suka yi ta yi mata huɗubar sheɗan akan ta kwantar da hankalin tunda da ƙuruciyarta kada wani abu ya dame ta, kawai ta saki jikinta ta mori rayuwarta, ko da daga baya ne ta samu miji sai ta auren ta kawai. Haka suka yi ta zama har bayan magariba kafin suka yi mata sallama suka tafi. Kai a wannan rana Amira ta ga takaicin duniya. Ko da ta yi ta kiran wayar Muhsin kin yin fikin yayi, a ƙarshe ma da ya gaji da yawan kiran sai ya switch off na wayar yayi kwanciyar shi. Haka Amira ta kwanta tana ta kukan takaici yadda lokaci ɗaya komai ya tsaya mata cak. Da misalin ƙarfe 8:30 aka miƙa amaren gidajensu bayan sun sha nasiha daga iyayen nasu. Nan gidajen suke a cikin estate ɗin, can layin baya suke gidajensu a jere gwanin sha'awa, gini ma iri ɗaya ne, hatta kayan ɗaki da komai iri ɗaya aka yi musu. Faɗin da za a kai Amira kuwa sai rufe shi aka yi. Bayan kwana 2 da kai amare gidajensu, duk sauran 'yan biki kowa ya koma gidajen shi lafiya sai waɗanda ba za a rasa su ba. Da gyaran gida da sauran ayyuka. Faruk ne ya shigo faɗin Anta Hajara da basket a hannun shi. Su Khadija ne ya tadda da Safina suna breakfast. Cike da girmamawa suka gaishe shi, sai da ya zauna kafin ya amsa gaisuwar cike da gulma Khadija ta bakinta. Cike da gulma Khadija ta buɗe bakinta sai tunkunnan Safina ta raɗa mata. Ki kalli ya Faruk yanda ya wani fresh da shi. Kwana 2 da angon cewa kamar ba shi ne ba yake wani fuska irin baya so ɗin nan. A hankali suka saka dariya. Duk abin da suke yana kallon su ta ƙasan idon shi kuma ya fahimci gulmar shi ce suke. Cikin tsawatarwa ya ce, ke uban me kuke cewa ne munafukan yara? Fiki-fiki suka yi da idanu alamar rashin gaskiya suna gimtse dariyarsu. Ku ɓace min da gani ko na zane ku yanzu yanzu nan, ‘yan jarirai da ku amma kun iya gulma da tsigiriri. Ai tun kafin ya rufe bakin suka kwasa da gudu ɗakin suna sakin dariya. Shi ma murmushin yana shafa ɗan madaidaicin baƙin sajen shi wanda yake bala'in burke Indatu da in dai suna tare to ta yi ta taɓawa. Takan ce ba ta son wata ta ƙwace mata shi saboda ta san sajen shi yana ɗaukar hankalin 'yan mata. Da sauri ya je yana kallon Anta Hajara take ƙoƙarin fitowa daga kicin. A lallai Faruk shine ka fito da kanka maimakon ka bari suka je su kawo su amso man. Daidai tana ajiye wani basket ɗin a kusa da shi. Ko don gwamma da ka zo da kanka don Khadija sun ce ba za su ƙara zuwa ba, wai koro su kai. Sosai yayi dariya jin sharrin da Khadija ta yi mai. Kawai fa sun yi ta nokin ne na ya ƙi buɗewa saboda lokacin suna soye wasu. Sai da ya zo ya buɗe ya ga sun zumburi baki shine suka ƙi shigowa. Antika ya ce Anti Kadi tsegumi ne kawai da Kadi. Cewar shi yana miƙewa tsaye. Basket ɗin ya ɗauka yana ƙara cewa anti yaushe ne zan ɗauko siyama ne. To Faruk bari an jima na kira Hajiya Kaltuma idan mun yi magana na sanar ma don jiya son ya kira ni yake cewa a bari ya dawo sai ya ɗauko ta. Amsa ai da to ba matsala Allah ya dawo da shi lafiya. Ta amsa da amin. Shi kuma ya fice daga fat ɗin domin kai masu kayan breakfast. Tun ƙarfe 8 Hajiya Mariya suka fita daga estate ɗin ita da Amira da mahaifiyar Amira sun yi alƙawarin tarwatsa wannan family tunda har su aka yi wa wulaƙanci irin haka. Don sun fahimci dama an shirya wulaƙanta su. Ita dai Amira jin su kawai take domin kuwa ta san ta riga da ta rasa ya Muhsin har abada. Daman ba ƙaunar ta yake yi ba. Yanzu a jawar ta Allah ya sa ta samu wanda yake son ta. Ita ko za ta aure shi don ta fahimci su Nazila ba ƙaunarta suke yi ba tunda suke ba ta shawarar banza. Tana cikin wannan zancen zuciyar ta ji motar su ta yi fakin. Ɗago kanta ta yi don ganin garin da suka zo wani kunkurmin daji ne ta gani mai ɗauke da dogayen bishiyoyi. Ganin duk sun fita daga ita sai direba ya rage da motar shi yasa ita ma cikin sanyin jiki ta buɗe murfin motar ta bi bayan su.
Bayan su ta bi ganin sun doshi wata siririyar hanya mai cike da yashi. Haka suka yi ta tafiya ba mai cewa komai har suka kawo bakin wani bukka mai ɗauke da rufin zana irin na mutanen ƙauye. Gidan shi kaɗai ne a cikin dajin. Tun kafin su shiga suka fara jiyo aman wata ƙatuwar murya tana tashi. Nan take tsoro ta fara kama Amira. A ranta ta ce, "O ni Amira, yau ina ne muka zo?" Ji ta ana cewa, "Ku shigo." To masha Allah, alhamdulillah, sai ku tare ku cikin shiri na gaba don jin ci gaban wannan labari. Ni ce taku har kullum, wato Autar Arewa.